Billahi samil alimi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Masu kallon mu da kuma saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni Muhammad Jamilu Sha'u ke muku sallama da maraba a wannan shiri namu na Musayar Basira, shiri na musamman wanda kamar yadda muka yi alkawari zai da kawo baki iri daban-daban domin tattaunawa tare da ku game da wasu fikirori da kuma baiwa da Allah ya musu da kuma yadda za su gabatar da wannan gogewa da suka samu a rayuwa ta yadda dukkan masu saurare za su sami amfani a duniya da kuma lahira. A yanzu haka ma muna tare da Malam Sadiq Kasim. Malam Sadiq Kasim, barka da zuwa.
Barka dai, assalamu alaikum.
To, gashi tafiya ta kawo gangara, mun yi tattaunawa don wannan kusan gogewa ce da aka samu kusan cikin shekaru 30 ko ma sama da haka, tun daga lokacin da aka shiga jami'a 1979 har zuwa a shekara ta 2011 da kake ka fara wannan aiki kai wanda ake kai har yanzu.
Haka.
To, a cikin tattaunawa nan tamu abubuwa da dama sun fito. To amma abin da zan so a ce ka ƙara fito mana da shi musamman don amfanin masu saurare, musamman matasa waɗanda suke yunƙurwa suke neman damammaki da 'yan kasuwa. A waɗannan ayyuka naka da kai, hulɗa da jama'a, harkokin kasuwanci, ba za a rasa waɗansu damammaki a maƙalƙale ba waɗanda za su yi wa jama'a amfani, waɗanda kuma ba a san da su ba.
Wato, kaga na yi maganar koyarwa.
Eh.
Bayan koyarwa, wato abu na biyu da nake so mu mai da hankali a kai, kuma wanda yake a yau ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, harkar noma.
Yauwa. Na'am.
Wato kamar yadda malanta take, koyarwa take, duk 'yan bokonmu, duk matasanmu ba su son harkar noma.
Eh. Saboda gudun wahala ne ko kowane dalili ne kai a fahimtarka?
To shine wato ni dai ba zan ce na yi noma ba, amma na yi harkarsa.
Na'am. To.
Wato yadda na fahimce shi, irin hangen nesan da ake yi na an tuna yadda kaka da kakanni suka yi, shine yake tsorata mutane.
Eh. Na'am.
Amma harka ce da akwai matuƙar riba.
Na'am.
Akwai alfanu sosai.
Na'am.
Ba zan iya mantawa ba lokacin gwamnatin Obasanjo akwai lokacin da muka ba da wata shawara na cewa ya kamata a fara jawo hankalin matasa da suke fitowa sun rasa aikin yi su faɗa harkar noma.
Na'am. Ma'ana waɗanda suka fito daga jami'o'i da makarantun gaba da sakandare da sauransu.
Sun gama jami'o'i, suna ƙin noma.
Haka. Na'am.
Sai muka yi tunani cewa to iyayenmu da suke noma sun tsufa, ƙarfi ya ƙare, kuma ba waɗanda suke ne za su karɓe su.
Haka. Mhm.
To idan muka bar wannan maganar, to za a zo fa a rasa abin da za a ci.
Wannan babban magana ce.
Tunda babu masu gadonsu a gonakin.
Haka.
Babu su.
Wannan jan aiki, saboda haka za a sami fili gashi mai amfani don
Eh, amma babu manoman da za su yi noman balle a fitar da abin da za a ci balle a cin.
haka.
Kowa ya shigo birni ya zo ya yi leburanci ko ya yi ƙwadago ko ya yi aikin ofis don ya samu abin da zai je kasuwa ya sayi awo.
Eh. Ya koma gida shi kenan a ci a tashi.
Shi ne. To ai ba haka ake ita, wato saboda ba a fahimci noman cewa akwai. Tunda iyaye abin da suka yi suna yin noman ne don abin da za su ci da abin da za su yi sutura.
Haka ne.
Amma yau noma fa harka ce ta samun riba.
Ta wuce ci da sha.
Ta wuce ci da sha.
Na'am.
To akwai lokacin da tafiya ta yi tafiya har ta kai ga zamanin gwamnan bankin Najeriya, Sanusi Lamiɗo Sanusi, da ya shigo da wani tsari na ba da basussuka ga
Mm. Ƙananan manoma kenan. Ko duka har zuwa
tun daga ma manyan har zuwa ƙanana. An fito da tsari wanda za a rinƙa samu banki. Domin babban abu da aka lura da shi shine in ma ka ce to matasa su zo su yi noma, ba jari.
jan aiki.
In ka ce su zo su yi noma, banki ba ba su kuɗi za su yi ba.
Haka ne.
Me dalilin da ya sa banki ba za su ba su kuɗi ba? Saboda banki ba su da madafa in sun baka kuɗi domin ba ma ka yi raga-raga da su ba.
Ka je ka yi raga-raga da su.
Ai mun tabbatar da cewa harkar noma ta tamu musamman a ƙasarmu abu ne da ya dogara a kan yanayin damuna da rani da waye-waye.
Eh. Haka ne, da rani.
So idan aka samu fari ka faɗa ciki.
To in ka faɗa ciki ba wai don ka kashe kuɗin banki ba ne, a'a, don babu su ne. Abin da ka shuka ba ka samu fitarwa ba. To ya za ka yi ka biya banki? Sai magana. To banki kuma su basa son wannan risk ɗin.
Abun nan eh. Risk eh abun nan.
Saboda haka basa son ba da kuɗi. So sai aka shigo da wannan tsari na cewa ya za a yi a rage musu zafin risk ɗin su bankuna don su iya ba da kuɗin.
Su bankuna. Haka ne.
A marigayi Umaru Yar'adua akwai lokacin da cikin tsare-tsarensa, ƙudure-ƙudurensa guda bakwai da ya yi maganar za a yi banda harkar noma ma harkar yadda za a yi land reform.
Harkar noma eh. Eh haka.
Wato a bayar da takarda da za ta baka, eh, kamar ta baka 'yanci da ƙimar cewa wannan gonarku ta gadon nan tana da ƙima.
'Yancin ta kai ƙima kaza. Haka ne.
So za ka iya ɗaukan wannan takardar ka je ka miƙa wa banki, banki su riƙe su ɗan baka kuɗi. Don in ba haka ba in ka je banda takardar digirin ka mai za ka ba su?
Haka.
Gidanku na gado ba za ka iya bayarwa ba.
Ba za ka iya haka a
So irin wannan sai aka shishigo da abubuwa da in ka bi su daki daki za ka ga kowanne ya haɗu da wani.
kamar da yadda wasu da kamar ko ƙasar China a tarihi yana daga cikin sauye-sauyen da suka kawo wanda ya taimaka musu wajen haɓaka.
Yauwa. To wanda shi ɗin ne so sai muke ta magana cewa to in ma duk an yi haka, duk da hakan yaranmu, samarinmu, matasanmu ba sa son su shiga harkar noma don saboda suna da ƙiwuyar aikin ƙarfi.
Eh. Mm. Eh.
Don saboda su a fahimtarsu noma aikin ƙarfi ne.
Haka ne.
To amma akwai na'urori da yau ake da su suna nan birjik da za su sauwaƙe wannan abubuwan.
Wannan harka. Na'am.
Ina da abun nan na ji kwanakin baya lokacin da tsohon gwamnan banki ya shiga matsalolin shi, ana tambayan shi cewa to yanzu in ya bar aiki me zai je yi? Ya ce ya sayi gona yana nan zai zo ya fara yin harkar tumatir da waye waye.
Haka. Zai je koma.
Ka kalli banki, gwamnan banki.
Amma ya ce zai koma.
In ka kalle shi ƙirarsa ma ba ta yi kama da wanda zai je aikin ƙwadago ba, ya ɗauki fatanya ba.
Gona yauwa ba wanda zai ɗau fatanya ba ne. Eh.
To in ka duba kuma in zancen boko ne, kai ka san ya kai tuƙewarta, ya shiga ya yi zurfi a ciki.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To amma ya ce zai zo ya yi. Ai sai ya kamata mu fara tunanin cewa harkar noma nan ba kawai harka ce ta ƙwadagon ba, ta aikin ƙarfi ba, harka ce ta tunani, harka ce ta yin amfani da na'urori da abubuwa wanda za ka iya yi.
Mm. Haka. Haka. Haka ne. Haka. Haka. Ko Alhaji Aliko Dangote ma shi ma kansa ya ce yanzu harkar cikinta yake son ya kutsa harkar noma.
To ka gane?
To kaga yes.
So irin wannan ya kamata mu fahimta. Kuma ni a nawa irin fahimta na waɗannan shekaru, wato ga misali da ka ce Aliko Dangote, idan yanzu ka ƙyale Aliko ka ce ya zo ya shiga harkar noma, ya zo ya shige ta gadan-gadan, zai zuba kuɗi ne, a kawo na'urori, a yi waye waye waye.
Fahimta. Mm. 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 Haka.
To a fahimtata ta kasuwanci da harkar yau da kullum na wannan, kafin ya fara ganin ribar sai ya kai gaba da nisa.
Mm. Haka ne.
Amma idan kai ƙaramin manomi ka zo ka abun nan, a cikin wata ukun nan za ka iya ganin ribar.
Ma'aikaci ne, manomi ne eh.
Mun taɓa gwadawa a cikin jihar Benue da Audu Ogbe lokacin yana mataimakin shugaba, yana chairman na jam'iyya kuma yana ba wa mai shugaban ƙasa shawara a kan harkar noma.
Eh. Eh. Eh, shugaban jam'iyya. Shawara harkokin noma ƙwarai. Haka ƙwarai.
Sai muke magana da shi cewa muna son matasa su yi noman shinkafa. Sai ya ce to shi zai zo ya kawo misali matasa mutum 100, kowa a yanka masa faɗin murabba'in kadada ɗai-ɗai
Eh.
a ba su. Mu a matsayinmu na kamfani mu ba su iri, mu ba su maganin ƙwari, mu ba su maganin feshi, mu ba su tractor da za ta gyara musu fili, mu yi abubuwa da dama amma duka a bashi.
Mhm. Mm.
Idan sun gama lokacin da suka yanke shinkafarsu sai mu saya daga hannunsu, sai a zame bashin da ake bin su a ba su riba.
Yauwa. Mhm. Mhm.
Ya ce to amma cikin kwana 100 da ake kyautata zaton shinkafa daga ran da ka fara ka shuka ta zuwa ran da za ka yanke kuɗinka ya dawo hannu, kwana 100 ne.
Eh.
Cikin wannan kwana 100 shi ya yarda duk wata zai ba wa kowanne cikin wannan yaran, ba zan iya mantawa ba ko 10,000 10,000 ne, ya ce zai ba su 10,000 10,000 wanda za su saka a aljihu na hidimar yau da kullum.
Haka. Eh, su riƙe su saka aljihu. Yau da kullum. Eh.
Lokacin da kwana 100n nan ta cika, muka sayi shinkafan nan daga hannunsu, aka ba su ribarsu. Zan iya tabbatar maka daga wannan lokacin kowannensu wannan su 100 ɗin kowa cewa ya yi shi zai ci gaba da wurin nan.
Wannan.
Don ba zan iya mantawa ba, da yawa daga cikinsu sun sayi babura, irin mashin da za su rinka amfani da shi. Wasu daga cikinsu da suke kadadarsu ta faɗo za a iya noman rani, suka ce za su koma su ci gaba da yi saboda kawai sun ga amfanin wannan.
Su ci gaba dai. Yauwa. Yauwa.
Kuma mu a gare mu a kamfani a lokacin mun yi wani kamfani da ake sarrafa shinkafa.
Mhm.
Kuma mun hango gwamnati tana son ta fara bunƙasa noman shinkafa domin Najeriya tana kashe kuɗi wajen shigo da shinkafa.
Na'am. Haka.
So sai muka ce a yi wannan kamfanin, muna da iri mu raba wa mutane so that duk shinkafar da aka samu ta zamanto iri bai ɗaya.
Mhm.
So mashin ɗin da za ka saka domin ka sarrafa ta ba za a kawo maka shinkafar Lafiya da shinkafar Sokoto da ta Kura a gwamutsa maka, mashin ɗinka ba zai iya harka da ita ba.
Da ta Kura da ta Haɗeja. Mm.
So in ya tashi wata ya kasa sai ya karya ta irin wannan.
Eh.
So sai ka tashi shinkafar ka ta tashi wata iri.
Eh, haka.
To in ka samu bai ɗaya za ka iya yi ko 'yar Thailand sai dai su kalle ta ku gwada su.
Dole su kalle ta.
So mun yi wannan, mun yi wannan kuma an samu alherin wannan.
Sannan kuma mata sun huta da tsinta. Eh. Haka.
Yara su matasa sun yi aikin.
Mm.
To amma ya ƙi ɗorewa because abin da ya sa na ce haka, da a ce gwamnati ta kaga mu manta da me ya faru a siyasance tsakanin Audu Ogbe da shugaban ƙasa, duk wannan zance ne.
Mm. Mm. Eh da.
Bayan wannan, da a ce gwamnati ta ɗauki wannan sai a kuma ninka shi a wurare.
Haka. Ma'ana wannan ya zama dama gwaji ne sai a je a raɓanya shi a sauran sassa na ƙasa.
Yauwa, mun je Taraba mun so mu yi haka, abu bai yiwu ba saboda gwamnati ai da farko a samu wanda zai yi zuciyar nawa ne 10,000, ka ɗauki mai digiri ka ba shi 10,000 a wata 3.
Mm. Mm.
Wata 3 ne fa kacal.
Haka ne. Ai ko kuɗaɗen da ake bayarwa na hidimar ƙasa ai ya kusa haka.
Bayan wata uku,
Kuma a ce ya kai eh.
bayan wata ukun nan ka yaye shi sai ka kawo wasu. Me ye laifin wannan? To amma gwamnatocinmu suna da ƙiuya. An fi samun jin daɗin a'a a rinƙa raba kuɗin ga mutane 'yan jagaliya da waye waye wanda za su rinƙa zuwa su zo su yi maula shi kenan a ba su.
Mm. Da sauran. Banga dai da sauransu.
Maimakon inda an tara irin wannan an bayar ɗin, ka raba musu 10,000 goma goma duk wata ka ce lokacin ka zo. Kuma an samu kamfani wanda harkarsa ce ta sai kayan nan. So ba za a ce wai zai yi kwantai ba. Kuma za a iya tsarawa don kamar yadda na gaya maka mun yi a zamanin auduga, yanda gwamnati ce za ta ƙayyade farashin da za a sayi auduga. Don in ka ce za ka bari sai abin da kasuwar duniya za ta iya sayan auduga, to ba fa ba mai yin noman auduga. So sai a ce gwamnati ta ƙayyade. Ai gwamnati takan sayi shinkafa don ta zuba a cikin rumbunta saboda gudun ko ta kwana.
Ta. Ko ta kwana eh.
So idan haka ne, in ma misali farashin shinkafa ya karye, ni a matsayina na kamfani na ce ba zan iya sayan ta a kan kaza ba.
Haka.
Gwamnati ta ce to ku kawo mun,
Ni zan siya.
ni sai in saya. Ran da ni na tashi a matsayin kamfani ina nema wajen gwamnatin dai zan dawo.
Haka.
Kuma dole in saya a kan farashin da yake a ranar na kasuwar ranar.
Ita gwamnatin take. Haka.
Ka fahimce ni?
Na fahimci.
So a haka gwamnatocinmu su farfaɗo, su buɗe ido. Muna da samari, muna da matasa wanda sun rasa aikin yi.
Haka.
Kuma noman nan za su iya yin shi.
Haka. To tun da ka kawo wannan magana tun na matasa marasa aikin yi, bari mu fito da abin wato dalla dalla. Idan aka ce da misali yanzu yau ga matashi ya gama digirin jami'a, sai ya taho ya zo ya same ka ya ce, "Malam Sadiq, na gama digiri na yau, na gama hidimar ƙasa, na yi wa kaina faɗa ba zan yi aikin gwamnati ba, ba ni da jari."
Ba ni da jari, ba ni da jari.
Ta ina zai fara? Me za ka gaya masa tun daga farko har zuwa ƙarshe?
Yau to ka ga daga farko misali ya ce ba shi da jari.
Mm. Yauwa.
Sai mu dubi yaya za mu samun masa jari.
Yawwa.
Ko da bashi ne, akwai microfinance banks ƙanana ƙanana
Wato bankuna masu ba da ƙananan basussuka domin haɓaka ƙananan Eh.
wanda za su iya yi. In ba haka ba, za a iya dubawa ta wannan tsarin da babban bankin tarayya ya shigo da shi, mai yiwuwa ta nan. Ni mai iya bashi shawara ne ta me ya fi dacewa. In muka samu kuɗi wanda zai yi harkar da su, sai a zo kuma a yi tunanin to wace harka zai yi. Yana da filin noma?
Kamar yanzu kuɗin misali, kafin mu je mu ga hakan noma.
A'a, kafin mu je ga kuɗin tukunna.
To shi kenan.
Me zai yi? Zai yi harkar noma ne na ƙasa wanda zai shuka abu ya fito?
Eh, yawwa.
Ko kuma a'a, noman akwai noman kiwon kaji, akwai na shanu, akwai na raguna.
Eh.
Ga misali, za a iya cewa akwai wanda zai yi na kiwon kaji ya yi don ƙwai ko kuma ya yi don ya sayar.
Na'am.
Ga misali, sai mu dubi daidai lokacin da za a yi sallah ta kusa, za a buƙaci raguna. Sai a ce to je ka, kuɗin nan da ka samu, je ka ka siyo raguna. In za ka je Mai Aduwa ne, in za ka je Mai Gatari ne, in ma ina za ka je, ka je ka siyo, a zo a tike su.
Lahadin Makole ne ko ina, eh.
Ga inda za ka je, gidan fulawa ne, ina ne ina ne, ka samo abinci. A nemo wanda zai baka shawara ga irin abin da za ka ba su na abinci, ka kiwata.
To.
Sallah ta zo, ka fitar da ragunan ka, ka sayar, ka tattara ribar ka. Shi ma dai cikin wannan wata 3 ne.
Cikin wata, eh, haka ne.
Ai duk abin
Ma'ana dai daga bayan ƙaramar sallah misali zuwa babbar sallah.
Shi kenan.
Cikin 'yan wannan watannin nan.
Cikin ɗan wannan ɗan ƙaramin lokacin sai ka yi.
Eh.
Kuma ba zai rasa abin yi. Kaga irin kullum zai zo ya kewaya, ya tabbatar ya yi abin nan. Ba zai zauna ya zama ba shi da abin yi kawai sai Sai kallon bal, sai saƙa ƙulle-ƙullen banza da wofi ba.
Sai kallon bal. Eh, haka, eh.
Ba maganar shaye-shaye, ba maganar bin abokai zuwa karta da sauransu.
Haka.
A'a, magana ce ta yana da abin yi. Sai ya je ya kula da dabbobin shi.
Na'am.
In ma kaji zai yi, in ma shanu, misali akwai wanda in ma jarin shi ba zai iya sayan shanu ba, ya siyo guda ɗaya.
Ya tsaya ta kiwata ta.
Ya kiwata, ya je ya kai mayanka a saya, ya karɓi kuɗin shi. Shi kenan. Magana kaga ba sai an je da wani abun nan ba. Ɗan abin da zai yi na aikatau ɗin da zai yi zai iya.
Eh, wannan abu ne mai sauƙi.
Kuma idan har tafiyan nan ta fara bunƙasa, sai ka ga har yaran maƙwabta yana jawo su su zo
Ɗan taya shi.
sharar turke, ɗebo masa harawa da ba su da waye waye irin wannan, ya ɗan ba su taro da sisi.
Kaga ya fara samar da aikin yi.
Ya fara samar da aikin yi.
Eh.
Kan ka ce me wannan, sai ka ga ya samu filinsa da zai killace su. A haka a haka wata rana sai ka ji shi yana da garke. Idan ma kuma misali aka ce a'a, noman shuka zai je yi.
Eh.
A'a, me zai shuka? Tumatir ne, albasa ce, a'a, masara ce, dawa ne, gero ne. Mu ɗauka ba shi da fili. Ai ana ba da haya. In ya kamo hanyar Kura ɗin nan zai samu wurin da zai samu haya. Ya karɓa, ya yi, ya samu ribarsa, ya sayar a nan wurin, ya canke kuɗin shi. Noman alkama ne, shinkafan ne, waye waye, duk za a iya yi.
Daga nan kaga jari kuma sai ya fito mai ƙwari.
A hankali a hankali. Abu mafi muhimmanci shine haƙurin da irin in dai za ka yi haƙurin da cewa abin nan da akwai albarka a ciki za kuma ka fita. Kuma ba za ka yi, me ake kira shortcut ba. Ka ce a'a, bari ka rinƙa ragewa, kai ƙwange a nan wajen, kai ƙwange a can.
Eh.
A'a, ka zuba duk abin da kake da shi a kai don ka fita.
Haka.
Ko kiwon kaji, the moment aka fara a hankali a hankali sai ka ga ya bunƙasa.
To wannan
Kuma ba kai kaɗai ba, mutane da yawa za su samu aikin yi. A'a, likitan dabbobi da ya je shi ma ko ba likita ba, ya je ya karanta animal science a polytechnic, ya zo shi ma ba aikin yi.
Ya fito daga science. Ka ɗan gayyato shi ka ce zo ka duba musu.
So ka kirawo shi, da Allah zo ka duba min dabbobin nan.
Haka, ka ɗau 'yar 5,000 ka ba shi.
Ka ba shi.
Shi ma ya ɗan samu ya soke aljihunsa.
Shi kenan ya samu.
Haka.
Da haka a haka a haka a haka sai a miƙe. Ƙiwuyar ce dai kawai za a cire.
Haka. To bayan ƙiuya kuma me za ka ce, saboda ba mamaki watakila shi yana ganin shi ɗan ƙwalisa ne, ga ƙaton digiri a hannunsa. Saboda haka ka yi masa dariya a ce gashi nan yana zuwa yana kiwon raguna.
Wato ita ƙwalisa ni fa a fahimta ta a lokacin hutu ake yin ta.
Na'am.
Ba lokacin aiki ba.
To.
Domin in ka tashi kai kwalliya ka tafi ofis, wa kaiwa?
Haka.
Misali nake magana.
Na fahimta. Ma'ana ka ga dai wannan gonar ita ce ofishinsa.
Shi ne.
To.
To idan za ka yi ƙwalisa, ka gama aikinka, ka zo da yamma kai wanka, sai ka sa ka yi ƙwalisa ka fita gari a ganka. Shi ne abin da ake kira leisure.
Yamma. Haka ne.
Ba work ba.
Haka ne.
Ni fa a fahimta ta.
Wato ma'ana dai matasa ya kamata su bambance tsakanin wannan
A bambance tsakanin lokacin aiki da lokacin hutu.
da kuma lokacin hutu.
In za ka yi ƙwalisa, a lokacin hutu ake yin ta. In za a yi aiki kuma, lokacin aiki ne. Aikin za a yi, ba wani abu. Shi kawai za a sa a gaba.
To, matasa kun ji fa.
In an huta, in an gama sai a huta. Kuma ba za a ce kar ka huta ba.
Eh, haka.
Don hutu ma wani abu ne da ake buƙata a yau ko da yaushe.
Haka ne.
Eh, in ba ka da kitson wance, gashin wance, ba ka yi kitson wance ba.
Ba ka kitson ta ba, haka ne. Kuma shi.
Eh, ka yi iya gwargwadon abun nan. Lokacin da tafiya ta yi tafiya, kamar lokacin da nake gaya maka wancan matasa da suka yi noman shinkafa.
Eh.
A'a, ai a kewayensu wasu sun sayi babura saboda abin nunawa ne a gari.
Haka da sauransu, eh.
Ni ma fa na iso, gashi nan ina da nawa mashin ɗin.
Yauwa.
To kaga ai sun saya.
Sannan kuma ga sana'arsa tana nan.
Kuma ga gonarsa tana nan.
Tana nan haka.
Ban sani ba, mai yiwuwa har yanzu shi Audu Ogbeh yana yin haka.
Haka.
Amma na tabbatar mun yi wannan da shi a wancan zamani.
Haka.
Kuma an ci nasarar abun.
To, ɗaya daga cikin wannan harkar noma kenan. Kamar misali yanzu za ka ga kamar in kana kallon gidajen talabijin da sauransu, za ka ga shirye-shirye da dama na irin yadda ake amfani da basira da ƙirƙire-ƙirƙire ta yin amfani da wannan ƙananan fasahohi na kimiyya da fasaha ɗin nan da sauransu. Za ka ga mutum ya kafa ɗan kamfani haka da sauransu, ɗan ƙarami, ya ɗan fara ɗan yin wani abu a hankali a hankali.
Eh.
Aiki da kai na harkokin ciniki da masana'antu da wannan gogewar, shi ma idan matashi ya zo ya same ka, ta ina zai fara shi kuma wace shawara za ka ba shi?
Za a iya yi shi ma. Shi ma ya danganta ga me zai iya yi.
Mm. Mhm.
Wato kamar yadda ka faɗa, idan ka zo, tunda magana ce ta basira kake magana, sai kai tunanin yau ni ga abin da na ga zan iya yi, ga inda misali, wani shi ko misali ko zane ya iya.
Yauwa, eh. Yauwa. Yauwa. Ya iya.
Ma ba zane ba, ko maybe a ce ya iya haɗa gyaran waya.
Mhm.
Gyaran waya. A'a, mafi sauƙi a ciki ka kirawo, ka jawo hankalin shi. Akwai ma'aikatu yanzu da na san ake ƙafƙafawa a ƙasanmu wanda ake nunawa irin mutane za ka iya zuwa ka je ka koyi fasaha ta irin tafiyar da gudanar da kasuwanci misali.
Mhm. Na'am. Na'am.
To idan ma misali aka ce a'a, ko kafinta ko aikin kafinta.
Aiki, aha, aikin kafinta. Mhm.
A'a, na je na yi digiri na, amma gidanmu na taso na ga tsoho ya iya ƙira, so na koya a hannun shi, ko kafinta ne na koya a hannun shi, ko plumber ne nakan je da tun ina ƙarami in raka shi, ko wani abu makamancin haka.
Haka ne. Mm. Mm. Haka.
Sai yanzu ka gama digiri, sai ka yi amfani da iliminka ka bunƙasa wannan.
Yauwa. Wato ma'ana dai shi ilimin amfani da kai da shi wajen samo wa kanka aikin yi da kuma ƙara faɗaɗa fahimta shine alfanun, ba wai kawai ka tara kwalaye ba.
Yauwa, shine, ba wai kawai ka tara kwali ba.
Yauwa.
Exactly.
Mhm.
Misali in ka zo ka ce a'a, to tunda na iya kafinta ko na fahimci aikin, amma shi tsoho har ya tsufa ya daina, bai yi bunƙasa a kan al'amarin ba.
Mhm.
Ni na yi boko, na yi karatu, na kuma fahimci wannan ga yanda za. To kuma ba za ka iya kai kai kaɗai ba, ka tattaro abun nan, ka kirawo tsoho, zo ka zama kai ne mai ba mu shawara.
Yauwa.
Ya za a yanka katakon nan, ya za a goge shi, ya za a haɗa. Ku koya. Ai ana nan ana aure, aure, aure kullum auratayya ake yi.
Haka.
So za a yi kayan ɗaki.
Haka.
Kujera za ta karye a kawo gyara. A'a, za a yi kafa kafan koma me wani zai zo ya ce shi signboard yake so ka yi masa, ka yi.
Mm.
Akwai abin yi. Shi ma ɗin wannan magana ce ta jari. In ba ka da abin da za ka fara sayan kayan aikin da kuma wanda za ka fara da shi, shi ne inda matsalar take.
Mm. Mm. Mm.
Shi ya sa kullum nake daɗa cewa idan gwamnatinmu ta tashi tsaye, ta fitar da mu daga bakin wannan gacin, shi ke nan, eh, shi ke nan a ƙyale mu.
Haka ne. Haka ne. Na rashin jarin mafi abu. Mm. Haka.
Kuma wani lokacin ma wanne irin kira za ka yi? Don wani lokacin za ka ga su kansu batun rashin jari ɗin nan, matasan kan sami wata hanya ta yadda mutum zai samo wa kansa jari ɗin. Kamar misalin da zan bayar, lokacin muna hidimar ƙasa, bana mantawa, mun fara a jihar Ogun. To daga cikin waɗanda muke tare da su, waɗanda suke daga kudu, muna daga arewa, sai na fuskanci cewa ɗan allowance ɗin da gwamnati take ba mu su ba sa kashewa. Na wanda ake ba mu a wannan ma'aikata, kuma ma'aikata ce ta harkar noma.
Haka ne.
Sai su shi suke amfani da shi. Sai na tambayi wasu daga cikin, sai suka ce ai suna da sun sa hasashen cewa suna son daga nan zuwa ƙarshe su tara dubu ɗari Kai jari.
Kai jari.
To me za ka ce game da irin?
To shine, mai yiwuwa ka ga lokacin da kai
Mm. Mhm.
kafin ni na riga na daɗe da yin nawa.
A'a, sosai nesa, tabbas, ƙwarai kuwa, wannan kusa kusa ne, bai wuce shekara 10 ba.
Ko ni lokacin da na yi hidimar ƙasa mun yi wannan adashin.
Eh, yawwa. Na'am. Yawwa.
A lokacin naira 200 ake ba mu a matsayin allowance.
Na'am. Yawwa.
200n nan sai muke ajiye naira ɗari ɗari.
Yawwa.
Mu 11 ne masu hidimar ƙasa a wannan makaranta.
To.
Duk wata sai mutum ɗaya ya ɗauka.
To.
Ka ga ƙarshen zaman mutum da mu 11 ne kuma mun yi wata ɗaya a camp.
Eh. Eh, eh, a nan sansani na eh.
Saboda haka wata 11 nan da ya rage kowa da watan da zai ɗauka. Kuma ka ɗauka mutum naira ɗari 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 gida 11.
Eh.
Ka tara naira 1,100. A lokacin kuɗin mota daga Ilorin zuwa Kano naira 8 ne.
Na'am.
Lokacin da aka yi ku na Shagari ya zama naira 11.
Wata jini. Eh. Na'am.
Kafin in gama ya kai naira 14.
Na'am.
A kullum a ƙuryar adakata ina da naira 20 a ajiye ko da ta kwana.
A ajiye ko da ta kwana. Mhm.
Sauran naira 80 ita ce ta hidimar cin abinci da waye waye ta ishe ni.
Yau da kullum. Mm.
Naira 100 kuma ta adashi.
Tashi tana adashi.
Lokacin da na ɗauki adashi na gabaki ɗaya akwai wani banki da ake kira na post office a wannan lokacin irin na ɗan savings postal abu dai ake yi irin daga baya ya zama Federal Savings Bank.
Mm. Eh, haka, eh, na tsarin ajiya ne, eh. To.
A nan na je ina karɓan 1,100 nan na je na zuba. Tun zamanin ba a san electronic banking ba, in ka tashi duk garin da akwai post office idan ka je kana buƙatar kuɗi sai ka je sai ka cike takarda sai su baka.
Eh. Sai ka.
Tun da kana da passbook ɗinka.
Mm, mm.
To sai na ga irin ni wannan shine a nan na ajiye 1,100 na har sai da na gama hidimar ƙasa. Da na shigo Kano ni ma wannan ƙwalisar da za a yi na tara ni ma na tara ta. Kuma ba nisa na yi ba amma magana ce kamar yadda ka faɗa ta hange.
Hange, yauwa, hangen nesa.
In ka ce za ka zauna ka kashe to za ka ci duniya ka ci bushasha amma kuma za ka dawo kuma ka zo ka yi wata da watanni kana abun nan.
Ka kuwa samari ba kwabo a aljihu, ai babu magana.
To ba magana.
To masu saurare, Malam Sadiq kenan, kamar yadda Hausa suke cewa dai laifin daɗi ƙarewa. Ga shi tafiya ta yi tafiya, muna ta faman kwasa muna tanɗa, amma kuma lokaci ya riga ya yi mana halin nasa. Don haka a nan za mu dakata da wannan shiri na Musayar Basira, sai kuma a karo na gaba. A madadin shi Malam Sadiq Kasim da ya kawo mana wannan ziyara, muna matuƙar godiya da fatan kuma za mu sake samun irin wannan dama domin halarta wannan shiri namu na Musayar Basira.
Na gode. Na gode madalla. Na gode madalla.
A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri, masu ɗaukar hoto da kuma waɗanda suka taimaka wajen yankawa da kula da sauti da kuma abin da ake kira editing, wato su Malam Fa'izu da su Malam Magaji.
Madalla.
Ni da na gabatar da wannan shiri na Musayar Basira, Muhammad Jamilu Shehu ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.